Alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe da kuka sani a faɗin duniya gabaki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Autan na Aisha. Autan na Aisha dai farkon zuwa na gidan nan a garin Maraban Nyanya, kun ji ni mun tattauna da Autan na Aisha, kuma Autan na Aisha dai kun ga yadda ya gwada jarumta a cikin wannan gari na Maraban Nyanya, wanda sunansa ya fito har ya ansa zakaran gwajin dafi. Da farko me za ka fara cewa masoya? Ku gaisa da masoya.
Assalamu alaikum iyayen gidana maza da mata. Ina ma kowa fata alkhairi, kuma na gode da irin kyautata da iyayen gidana ka min, kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zama tare. Allah ya ƙara ma kasuwancin su buɗi. Allah saka da alheri, na gode, Allah ya sanya alheri.
To, masu kalmar, Autan na Aisha kenan, inda yawa mabiyansa da 'yan uwansa addu'a na faɗin duniya gabaki ɗaya. Autan na Aisha, mutane suna jin damben daɗin damben wasan ka a faɗin duniya. Sai dai akwai wasu masoyanka kaɗan daga ciki waɗanda suka ce lalle lalle a gaya Autan na Aisha inda suke jin daɗi idan ka taka wasa. Wai dan Allah ko za a bige ka, ka daina ja da baya, kawai ka tsaya a bige ka inda ka saba bige kowa, wallahi za ka bige shi. Me Autan na Aisha zai ce da wannan?
To, abin da zan cewa, ina da ma kowa fatan alkhairi. Ai gudu da dambe ai ba tsoro ne ba, kuma ai ba wani gudu ne nake ba a dambe dai. Ba wani gudu nake ji nika tsoro ba. Kawai dambe ce, dambe ta haɗa faɗuwa, ko a faɗi ko ka a faɗi.
Kuma kowa da salon wayansa.
Kawai ni ban taɓa tunanin in taka dambe wai in ji tsoron wai in faɗi ba. Ban taɓa sa hakan. Faɗuwa nawa na yi? So nawa na faɗi? So nawa na faɗi an buge ni?
An ce kana faɗi, amma a nan Maraba ai baka taɓa faɗuwa ba.
Eh, ban taɓa faɗuwa Maraba.
Wai to Ai an ce wai tsoron faɗuwa kake a Maraba, tunda ka bibbige mutane, kai kuma tsoro kake kar ka faɗa a Maraba. So kake har ai maka ajo ka ɗaga baka faɗa, ka faɗa a garin nan. Me gaskiyar lamarin?
To ai duk wanda ake ma aihuwa shi mutuwa ba a fashin mai shi.
Gaskiya ne wannan.
Duk wanda ake ma haka. Tun duk wanda na buge, ko ba a buge ni zuwa gaba na sani sai an buge ni. To dole tunda dole tun na sa kai na sana'a ga dole sai na faɗi. Duk wanda ya kai sana'a in ya ci yayi sati 3 yana cin riba, to na huɗu zai faɗuwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To, Autan na Aisha, muna tare da kai, kuma masu saurare musamman supportan ka za su ji wannan kalamai da ka faɗa a cikin wannan lokaci. Autan na Aisha, ka yi dambe a gurare da yawa da yawa. A farko daga ainihi ma kai tukun da farko, wai ya sunanka na gaskiya suke tambaya.
Sunana Autan na Aisha.
A Autan na Aisha ai an ji kamar suna ne na dambe wanda aka sama ka, tunda shi na Aishan an ga dai ɗan dambe ne kuma ka zama autansa, sunanka na yanka na rago.
To ai ba kowa ka faɗin suna ne ba. Ni kawai Autan na Aisha dai, Autan na
Tsaya ka ji. To kai ɗan fari ne a gidanku?
Ni?
Eh.
Ni ɗan farin ne.
Ba a faɗa sunanka?
A ba a faɗi sunana.
Eh?
Ɗan farin ne.
To misali sunan wani babba ne aka sa a gidanku aka maida ma ko yaya?
Haka take.
Yawwa, to kai kaka faɗi sunanka, shi babban ɗan gaya mana sunansa.
Musu ba Kano YouTube.
Eh? Ba kai ba fa.
Kawai yanzu mu ci gaba da magana.
Eh, To shi ke da baka.
Mu ci gaba ɗaya da magana.
To ashe da Aisha kenan kuna jin mu da shi a wannan lokaci, saboda ka san a bisa al'ada dai irin ta gida, wasu idan aka sa wani babban suna wanda yake ana sa ka sunan ba sa so dai su faɗa, misali sai dai in wasu can in sun ji su faɗa. To ta wannan dai alhamdulillahi kun ji Autan na Aisha, me ya baka sha'awa da fitowa farkon fitowar ka dambe, misali a ce birni kamar irin da dambe da kuke yi na ƙauye?
Abin da ya bani sha'awa, tun ina ƙarami nake ina jarunta a dambe wallahi. Wai ba tun yanzu ba. Na kai shekara 6 in ma ban yi ba. Ina damben gida-gida. Ina muna ɗan zuwa ƴan ƙauye.
Kwamɓala.
Irin inda dai na ɗan fara suna dai dambe ta ɗauka kam Lolo, zamana Lolo.
A zaman ka a Lolo.
A zamana Lolo. Ina da masu gidajen da suka min alheri irin su Uga Mai Basa, irin su Uga Jalili.
Baban gidan Lolo?
Eh, baban gidan Lolo, Uga Jalili, Mai gida Ide, wannan mai gida Bilima ma shi ma yana taimaka min bakin gwargwado. Wannan Baba Muhammadu shi ma yana taimaka min irin taimakon da ake dai Su dai ba su wasa ba dai. Suna dai taimako iya fanni Akan dai wasa.
Akan wasan. Ka fito,
lokacin suna dai min haɗa kawai in hito, tunda dai dambe na na ci gaba, in hito man duniya ta gani ni.
Duniya ta san ka.
Eh, muna dai nan muna bubbuga, muna bubbuga. Tun kafin in zo dai Lolo ina iya zuwa irin Mai Zana haka, irin su Mai Zana, irin su Yantala, irin su tun bakin Sada, irin dai su dai duk 'yan ƙauye nan dai na garinmu dai.
Ba inda baka kewaya ba.
Babu inda dai baki, irin su Galla, irin su dai kawo shi duk muna iya zuwa mu yi irin damben nan na gida da gida, muna dai bubbugewa. To ka in fara damben gasa kwata kwata Lolo na fara.
Autan Aisha, an ce a irin damben ku da kuke yi na gida, an ce kamar wani zubin sai an yi hatsi yayi sannan za a fito a yi wannan dambe, a hura wuta ma da daddare a yi wannan dambe. Sannan kuma an ce wani zubin ana yin dambe ma na budurwa, wai kamar wannan ya fito sai a haɗa kasayya, a ce tunda kai kana neman wancan, ni ina neman wancan, to mu yi dambe, duk wanda aka bige sai ya bawa wani. Ya wannan batu yake?
Kawai wannan magana ɗin muna dai dambe duk mu samu kuɗi a cikin gida gida.
A gida.
Muna irin dambe kamar irin koyo haka dai. Kamar idan ka yi dambe, ko da kana dambe ɗan uwanka ba zai rena ko kana bi ɗan yarinya ko yarinyar ka ga ɗan uwanka ba zai iya rena ka ba.
Tunda kana
Ko an ga yarinyar ka, to ai yarinyar wane ta bai kamata a taka.
Mai dambe ne.
A'a, akwai mutunci tsakana da wani. A ba mutunci ne aka tsoro, dan damben nan da kake yi shi ne ake tsoron ka.
Dan damben nan ake shi ake jin tsoro.
Eh.
Jarumtar kenan.
Ga jarumta kenan.
To bakon an wato Autan Aisha, farkon fitowarka a wanne gari ka fara yin damben, misali a cikin fitowarka?
A fes da inda an ka fara azamin damben gasa dai a Lolo.
A Lolo.
Ina nan da ba ta gani. Na dai buge-buge na Na dai buge-buge cikin Lolo dai.
To da wa kuka yi a can?
Na kai wata 8.
Ƙasa ƙasa ma. Na'am.
Na kai wata 8 ban taɓa faɗuwa ba. Can cikin Lolo na kai wata 8. To sai ina kama buge-buge, ina kama buge-buge. Sai an kawo min wani ba ta gani, aka ce to da karon ga kam Autan Aisha sai ya faɗi.
A can ɗin ma.
Eh. Tun lokacin uban da ba suka ce min. Uban da ba suka ce min can.
A can uban da ba ake ce ma?
Eh, A kawai suna ɗaya ne.
To ya aka yi ka canja?
Ai dama ana kira na Autan na Aisha. To lokacin da ina ɗan dambe ne na gida gida, wani makiɗin muka ɗan kira min uban da ba, uban da ba, ina kama damben nan dai. Irin damben da aka yi. Suna cewa uban da ba ɗan bakan bari ya kama kaza kaza dai da kaza dai. Suna kama min da kiɗin nan. To sai dai na hito na Lolo, sai makiɗin nan muka tafi an ga san uban daba. Sai Alhaji Audu ya ɗauki sunan nan uban daba, uban daba. To na kai wata 8 Lolo.
Kana dambe baka faɗi ba.
Wata 8 ban faɗi ba. Sai an ka ce to ai akwai wanda za a ɗauko min wanda zai dai shi zai buge ni. An kawo min wani yaron garu. Nan shiyan Madakali, shiyan abin ga shiyan da ya Madakali, shiyan Faransin nan. An kawo min shi. An ga ce shi yana taka da mutum, mutum bai gani. Na ce to ko shi a fafal.
Bai gani ne.
Mun ka taka.
Ka gan shi kai?
Ban gane shi, firi ne kallo na yi. Ina ma duka ne yana rugawa da gudu wallahi.
To.
Wallahi. Mun ga to kuma an ga ce to duk da karon ga za a ɗauko min wani, an ka ɗauko min sakwara.
Eh. Ah, kun yi dambe da sakwara?
Mun yi dambe da sakwara ya kai biyu.
To ya damben ya kaya?
Damben lafiya lau, sai na kama mahaiƙi dambe. Sakwara ka tambaye shi ka ji. Ka ta in ma kana lamba ne ka ce ya san Ka ce ya san wa uban daba ko ka ce ya san Autan na Aisha.
Ƙasa saboda can. Na'am.
Ka ce mai haka nan.
To.
Ai shi sakwara ya sani. Ya san uban daba sa ruwa aka ce ma Autan na Aisha. Mun yi dambe biyu da shi ba kisa. Mun ka zo kuma an ka ɗauko in ba ta gani. An ka aza muna 20,000 da ba ta gani. Dambe dan da can Lolo. To duk 'yan Faransin nan kowa ya so dai ga faɗuwa na.
A can ma baka faɗi ba.
Wallahi. Faɗi a ganin ka san ko dai mutum ko bai san lalan za ta ci shi.
Gaskiya ne.
An ka to kowa gidan damben na cika da.
So ake a ga auta a ƙasa.
Autan na Aisha da ya faɗi. In dai ya faɗi dai in faɗi. Mun ka taho caki na ɗaya. Sai je wurin Alhaji Audu ya ce an kai an ka to caki na biyu. Ana tuwa kawai na ɗauke shi na bashi sai na kai wurin makiɗi wallahi na ɗauke shi.
Eh. To auta, can ma haka baro wai baka faɗi ba?
Wallahi ban faɗi ba. Har an kamin aji ban faɗi ba.
To auta, tambaya da zan maka, dambe gada kai ko kuma kawai fitowa kai a gidanku ka gana yi?
Ainihi dambe gado na yi.
Waye naka yayi?
Babana ya yi dambe kuma ya zan lafarin lokacin. Yana lafarin kuma ya yi zaman dambe.
dambe.
Ina da yaya wanda aka ce ma Garba Dayi, ya yi zaman dambe. Ina da yaya wanda aka ce ma Mai Maro, ina da yaya wanda aka ce ma Sa'adu ya yi dambe, ina da yaya wanda aka ce ma Sale ya yi dambe, ina da yaya wanda aka ce ma Audu Garkon ɗan Saje ya yi dambe.
Duk sun yi dambe yayyen
Ina da yanne sun kai biyar. Duk babu waɗanda ba su yi dambe ba. To a ni ko lokacin na hito lolon nan, sai na zo na ce mama na zan je wurin dambe. Ta ce yanzu da damana ana kowa na son yi noma, ana noma, me zai kai ni wurin dambe? Na ce kawai ni buƙata ni addu'a ta nake saurare ta min addu'a, ta ce Allah kan la Allah mai shi laya. Lokacin ba ta so in je damben nan ba kwata-kwata a wannan lokacin.
A wannan lokacin.
To sai na kiro wani mai gidana, shagon na Aisha, na ce zai mata magana. Da Allah a yi hankuri a bari in ji, ina sha'awan in hita ni ma duniya ta ɗan gani.
Ta ganka.
Lokacin garin nan namu ana faɗa, ana faɗa, mu hita ga ai muna dambe ƙauyuka ƙauyuka, amma mu hita duniya ta gani ba a gani. Kawai ana mun lokaci lokaci ne abai ba. To sai mai gidana ta same ta ce a bari in ta ɗan ko irin wata guda haka in dawo. To sai dai har yanzu dai ba ta yarda da maganan ba. Sai na kira wani yaya na ta yi mata magana. Ya ce ai tun da dai babu ruwansu da aiki na, kawai in ɗai ta tun na sa kaina dambe. Su babu ruwansu, ko ban yi aiki ba ai su za su yi. Ko ban yi ba ai su za su yi kaza da kaza. Ya ce to shi ba da Allah kalla Allah ya sana. To shikenan sai na ɓullo na zo Makwa, na je Birnin Kebbi. Muna zuwa Birnin Kebbi, first Autan Balanga da buge ni. Gari ya waye, na Jahila ya buge, babu wani Jahila ya buge ni. Muna zuwa Makwa mun ka haɗe, kuma mun ka zo Makwa mun ka riƙe Makwa. Muna zuwa Makwa mun ka koma mun ka yi Mina. Mun ka je Mina daga Kukurma, na daɗe Mina ba mu taɓa faɗuwa ba kuma. Mun ka wuce Mina kuma, mun ka wuce Mina mun ka yi Lagos, Sango Ota. Mun ka da Sango Ota na komo Ogere na yi dambe. Ina zuwa Ogere na koma kuma na zo abin ga Ibadan Akinyele, na zo na kuma na yi dambe, na koma Makwa. Ina koma Makwa sai na koma gida. Ina komawa gida muna tsakanin aikin gona. Sai Waziri ya ce ma Ɓamɓarewa akwai wani, suna da wani yaro garin su. Shi ma yana dambe bakin gwargwado. Sai an ka tura min kuɗi in Allah kawo ni.
Ka zo nan.
Na zo nan.
To tun da ka zo nan, alhamdulillahi, a ina ne wanda sunanka ya ɗaga duk duniya ta san ka?
A duniya da ina suna na ya ɗaga kowa sani. Ko gamuwa kai da ni zaka ce za a tare ni a ce ai wannan Autan na Aisha ne. A zo a yi gungu kowa ya gani. A nan Maraba.
A nan Maraba.
Maraba.
To akwai masoyanku da yawa Autan na Aisha wanda suke faɗin wannan gari na jihar Nasarawa. Me fatan ka da su?
Ina masoya na fata alkhairi da irin kulawa da suke mini. Na gode, Allah ya saka da alheri. Irin su Alhaji Kashi Ankari, irin su ɗan sarkin Gwandu Murtala, irin mai gida wannan mai gida Sardauna, shi ma mai gidana ne.
To kamar mutanen Saudiya da ko ina, wato Nijar da sauransu, wanda suke turo muku da kuɗaɗe, da me fatan ka da su?
Ina musu fata alkhairi da irin kulawan da suke mana. Ka san wani yana sha'awan kallon damben ka. Yana nisa, yana so ya to kallon dambe kuma wurin yayi nisa ƙwarai. Ba ƙaramin kashin kuɗi ne ba. To sai zai iya ɗauko ka ta YouTube sai ya gane ka, ya ga sha'a. Wani lokaci ma zai iya ɗauko ta YouTube ya ga sai a ce Autan na Aisha ɗan Rahantaru kaza, ɗan Rahantaru kaza. To sai wasu za su iya cewa ai wa Rahantaru mu ma muna da, ai Rahantaru muna da wata Rahantaru area mu. Shi ita ta ko a'a. A ko yanzu ka kira na haka nan da yawa su iya kira na. In ce lalle haka Rahantaru nan ne. Nake ce to ai ni ma ɗan gida nake. Kaza da kaza. To kaga ai ko haka nan.
Autan Aisha, wasu mutane suna cewa wai YouTube ma ba shi da amfani ga 'yan dambe. Me za ka ce?
A'a, da su dai masu faɗi. Da su dai masu faɗi wanda ka faɗi. Su abai da amfani gare su. Mu gare mu 'yan dambe yana da amfani.
Gaskiya ne.
Mu 'yan dambe gare mu YouTube wallahi yana da amfani. Tunda in dai ba ku ba, ku asilan duniya ta samu. A Allah asilan duniya ta samu.
Ya haɗa mu da ku.
Eh, Allah haɗa mu da ku. Ku ko a kuka watsa mu duniya ta samu.
Muke watsa ku ko
Allah kuma ya mana baiwa.
Gaskiya ne.
Ya kuma Allah haɗa mu da ku kuma duniya ta samu.
Gaskiya ne.
Ai wanda ya ce YouTube bai da amfani, kawai ya faɗi ne dai kawai dai ya razana rai ne, ya razana zuciya ta, ya ji daɗi a rayuwa ta.
Gaskiya.
Ai duk wanda ya ce YouTube bai da amfani kawai ya ɗaya magana ne, ya yi shirme ne.
To Autan Aisha, gobe 23 ga watan wato 12 2023 wanda za aka ce za a maimaita damben ku da kai da Bahagon Autan Mamman. Wannan shiri kai?
Ina farin cikin da ranar nan ta zo. Allah ya haɗa mu da Bahagon Autan Mamman. Ni ma ina sha'awar Allah ya haɗa ni damben nan da shi.
Saboda a fafata.
Saboda a fafata in ɗibi ma 'yan kallon da ka cewa wai autan na Aisha Wai autan na Aisha ya aman jini.
ya aman jini.
To ni duniya ran da Allah ya halittan duniya. Wallahi Musbahu. Wai ko in ci abinci wai. Wai in amaye shi.
Kai amai.
Wallahi ban iya ba.
Balantana a ce da aman jini.
Wai a ce Wai aman jini har wahala wanda ka zuwa ya duka ya yi noma ya wahala. Tun da ƙarfe 7 na sa yana nan duƙe bai yana nan duƙe yana noma. Sai ƙarfe 6 na maraice ana kwanan daji ya tahi a tai a huta.
Ya tashi. Wai shi aka ce ya aman jini.
Wai a ce wai wahalar damben nan za ta sa in aman jini.
To auta, akwai wani abu da ya ba mutane mamaki wanda aka ga wai an ce an kakkama ka, an haura da kai saman dutse, wanda mutane suna hau saman dutse ana ta hango ka tare da mutane sun kewaye ka, wannan ne ya razana mutane. Ina ji wanda yake hangowa bai gane me yake hangowa ba ne.
To ai ka san su mutane ba su ganewa. Ai ka san gidan damben ga iyaka adawa ana min adawa. Ina da masoya over kuma ina da maƙiya over.
Eh, kana da wanda suke adawa.
Kuma duk wanda bai da waɗannan ba zai ji daɗi ba.
Ba zai ji daɗi ba.
Duk wanda bai da maƙiya ana hasadanka ba za ka ji daɗi ba.
Eh, shine zama shine ci gaban.
To ni ko duniya ban iya cewa wai in haɗa da Samfota ba. Wai in ce Samfota ta haɗa mu haɗa. Ni Samfota ta iya haɗa ni haɗa. Samfota sai ya to ya ce autan na Aisha don ubanka sai ka haɗi ko a yi ubanka sai ka haɗi.
Sai kai dariya.
Sai kawai ni in yi dariya. To uwata ba ta yin baki banda bakin iyaye banda bakin uba. Uwata ce min Allah ya kan lahiya Allah bai shi lahiya. To tsoron wa nake ji?
Gaskiya.
Kawai dai in haɗuwa ta to in haɗi. Faɗuwa dai kowa na faɗuwa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sa kai ne wannan sana'a sai ya faɗi wallahi.
To auta, wani albishir kai wa masoyanka gobe da wannan wasa da za a yi?
Da wannan wasan za a yi, ina masoya na albishirin, ina musu fatan alkhairi da irin kula da suke mini a wannan maraban, ina musu fatan alkhairi. Gobe kowa ya yi hanzari ya zo wannan gidan Idris Ɓamɓarewa Maraban Nyanya.
Ya zo ya ga fafatawa.
In Allah da in dai Bahagon Autan Mamman ya zo za mu fafata dambe in Allah da.
Ko ya faɗi ko ka faɗi.
Ko ya faɗi ko in faɗi.
Gaskiya ne.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu kamar yadda kuke kallon mu da yara matasa wanda suke tasowa a wannan ƙarni kamar su a autan na Aisha da sauran manya-manyan yaran 'yan dambe. Ina ƙara gaya muku ina sai da shaddodi kuma muna yin POP da screening gabaki ɗaya aikinmu ne, da duk wanda yake so zai iya biyo mu a lambobi kamar haka: 07044 925983. Ku rubuta wannan lambar WhatsApp ce. In Allah da kuka biyo mu za ku dinga samun wasanninmu da hirarrakinmu da 'yan dambe a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu, muna nan a wannan garin na Maraba. He Allah ya kawo wasannin da za mu yi ta.